Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba ki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Haka Mahabuba ta juya ta fice jikinta a sanyaye. Ta koma ta ce wa Goggo Wiya ba ta sa ɗin mamu. Nan Goggo ta zube a ƙasa, ta aza hannunta a saman kanta, ta ƙwalla ihu tana faɗin: "Ya Rasulillahi, gatan rayayu da matattu. Na shiga aljanna na ƙi fitowa, ni Zuwairatu mai baƙin fatari. Wato Usmanu ɗauke Rabi'atu yayi, ya je domin ya murɗe mata wuya yanda ya faɗa? Wannan wace irin zazzafan ƙiyayya ce na tashin hankali haka? Me ke shirin faruwa tsakanin Usmanu da Rabi'atu? Ya Allah, ka bani yanda zan yi. Wayyo, wayyo, wayyo Allah na, wayyo annabi gata na, Usmanu ya tafi kashe Rabi'atu." Ihun da Goggo ke yi ne ya sa Mamu leƙowa, ta ganta ta yi zaman dirsha a kwamfan ɗin gidan tana da razan kuka. Tsaki Mamu ta yi ta kuma falonta ta zauna. Mamu sai aikin rarrashin Goggo take yi tare da tausanta, amma kamar ƙara zuga take yi. Da haka har su baba suka dawo. Kasancewar yau ba su dawo da wuri ba. Ganin mahaifiyar nasu zaune a tsakan gida, hannunta ɗaya a kai ɗaya a kumatu tana kuka. Hakan ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba. Ko fakin Baba Hashimu bai gama yi ba suka fito, shi da yayan nasa suna haɗa hanya. Baba Larabe ne ya fara tambayan Goggo da cewa, "Subhanallahi, Goggo, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Wani ya mutu ne a gidan?" Nan Goggo ta ƙara ɓare baki tana gyaɗa kai alamun e. "Subhanallahi, waye mutu?" Sharce majina Goggo ta yi da zaninta tana cewa, "Rabi'atu ce, Allah ya mata rasuwa." Ba su baba kaɗai ba, hatta mama da Mahabuba sai da suka fito ido waje. Mama ta ce, "Dan Allah Goggo, ki daina cewa Usman zai kashe Rabi'atu, ko ya kashe Badawiya. Ta ya Usman zai kashe Badawiya?" "Da Allah rufe min baki, sha sha sha. Wallahi Rahama, na ga alama ba kya so ki gama duniya lafiya. Balarabe, kira mun matanka mai abukawan munafukan nan, dan na san da haɗin bakinta aka ɗauke Rabi'atu aka je domin a kashe ta." "To wai Goggo, wane ne ya ce miki Usman ne ya ɗauke Badawiya? Tukunna ma Rahama, ina Badawiyan ne?" Cewar Baba Hashimu. Mama ta ce, "Ni ma ban san inda ta shiga ba, amma dai na san bata gidan nan." Goggo ta ce, "Ai Usmanu ne ya ce yau sai ya murɗe wa Rabi'atu wuya, kuma mun duba kaf gidan nan Rabi'atu bata gidan. Wallahi Balarabe, ka je ka kira wasu Batu dan na san da haɗin bakinta. Idan babu haɗin bakinta, tun ɗazu nake kuka kamar an kunna rediyo. Amma da shike yanzu ta kuma munafuka, tana ji na amma ta yi man banza. Wallahi ka kirawo ta, ta kirawo ɗanta yanzu nan ya dawo min da Rabi'atu na." Shiru wajen ya ɗauka na wani lokaci. Kafin Baba Balarabe ya ɗaga wayansa, ya kirawo Mamu, ya ce mata ta fito compound ɗin. Yana gama gaya mata ya ajiye wayansa, suka zuba Goggo ido mai kuka wiwi. Mamu ce ta fito rai a haɗe. Goggo na ganin ta ta miƙe tsaye daga zaman ƴan borin da ta yi. "Oh, ya Rasulullahi, gatan rayayyu da matattu, gatan kuma Rabi'atu daga hannun mugun ɗanki. Duk yanda aka yi Suwaibatu, akwai saka hannunki a ɗauke Rabi'atu wanda Usmanu ya yi. To wallahi, ki saka adiya ki kirawo Usmanu yanzun nan ya dawo min da Rabi'atu. Idan ba haka ba, na rantse yau babu wanda zai rintsa a gidan nan." Goggo ta kuma sanya kuka. Cike da rashin fahimta game da takaici da haushi da kuma tsanan Badawiya, Mamu take kallon Goggo ta ce, "Ban gane Usmanu ya ɗauke Badawiya ba. To idan ya ɗauke ta, ya kai ta ina?" "Au, tambaya ta ma kike yi tunda ke baki son ki gama duniya lafiya?" A hasale Babu Larabe ya kalli Mamu ya ce, "Suwaiba, ina Usman?" "Baya gidan nan tun yamma, na kira wayarsa kuma bai ɗaga wayata ba." "Ya Rasulullahi mai dubun daraja, ai ga magana ta nan ta fito, ya ki ɗaga wayanki ne saboda yana can yana azabtar da ita, da haka har ta mutu. Wayyo Allah na, wayyo ni Zuwairatu mai bakin fatari." Baba Larabe ya ce, "Dan Allah Goggo, ki daina wannan kukan, kar wannan kukan da yake yi ya sanya miki ciwon kai." "Yau to wani ciwon kai Balarabe? Dan hawan jinin nan da ake samun tsoffi da shi, an gaba ni da shi, shi yasa ake so ta kama ni. To wallahi a hirɗin mutum." Baba Larabe ya ce, "Bari in kira Usman ɗin na ji." Wayansa ya ɗaga ya kira Usman, wanda tun fitansa a gidan ya koma gidansa yana saƙa da warwara. Tun ɗazu wayansa yake ruri, amma tsananin ɓacin rai wanda yake ciki ya hana sa ɗagawa.
Yanzu ma hakan ce ta kasance. Ya kifa kansa a tsakiyar hannunsa, idanunsa jajur. Jin an dame sa ne yasa ya janyo wayar tasa a fusace zai kashe ta. Ganin sunan mahaifinsa na yawo ne ya saka shi yin ajiyar zuciya. Ya ja iska a bakinsa ya furzar, iskan ya fito mai tururin zafi. Da ƙyar ya ɗaga wayar ya sauke numfashi. Baba Larabe jin yadda Usman yake jan numfashi ya saka shi fiddo ido waje. A ransa kuwa cewa yayi, kar fa da gaske ne Usman yana tare da Badawiya. Wannan irin nishi haka? Sauran katsai tunaninsa ya ce, Usman, ina umartanka duk inda kake ka zo gida yanzu. Sannan kuma ka dawo da Badawiya daga inda ka kai ta. Ba bai jira Usman ya bada amsa ba ya katse wayansa. Kallon wayan Usman ya tsaya yi, maganar mahaifinsa yana sake da masa cikin kansa. A ransa ya ce, ban gane na dawo da Badawiya ba. To ni yaushe na ɗauke ta? Sai da kansa ya zari makullin motarsa ya fice. Bai tsaya a ko'ina ba sai a gate ɗin gidansu. Ya danna hon, Mudi ya buɗe masa gate ɗin. Yana danno hancin motansa, ya ga ahalin gidan nasa a zube a haraban gidan. Gefe ya samu ya yi fakin motansa, sannan ya fito fuskarsa babu walwala. Yana ƙarasowa wajensu, Baba Larabe ya kalle sa sannan ya ce, Usman, ina Badawiya take? Baba, wace Badawiya kuma? Ya Rasulullahi mai dubun daraja, yau na ga ikon Allah. Usmanu, Allah dai ya shirye ka. Tambaya ma kake yi wace Badawiya? Bayan nan kace min sai ka murɗe mata wuya yau, ko ƙarya na yi maka? Shiru Usman yayi ya ƙura goggo ido. Hakika a yanda yake jin nan zai ci uban Badawiya. Amma idan har tana gidan nan ba zai samu damar hakan ba. To ta ya kenan zan iya aiwatar da hakan? Yana tambayan zuciyarsa. Nan take wata zuciya ta bashi shawara, amma kuma wani ɓangaren yana wasuwasi. Wata zuciyan kuma ta ce masa, haba Usman, sai ka ce ba namiji ba? Dole wannan yar banzan yarinyar ka koya mata hankali. Amma a yanzu ya zama dole ka ɓoye fushinka. Ka yi amfani da shawarar da zuciyanka ta baka. Yana cikin wannan tunani ya tsinkayi muryar Baba Balarabe yana faɗin, Usman, ana maka magana kayo mutane shiru. Ina Badawiya? Da ƙyar ya ɗan saita nutsuwarsa ya ce, Baba, ban sani ba. Kuma ke ma goggo, idan zaki faɗi gaskiya, na zo neman ta wajenki amma ban ganta ba. Ya Rasulullahi bai dubun daraja. Wato Usmanu, idan zan faɗi gaskiya, kana nufin dai na yi ƙarya kenan. Usmanu, kana so gama duniya lafiya kuwa? Dan Allah ku dakata. Cewar Baba Hashimu, wanda tunda aka fara magana ya kasa, dan ya san halin Badawiya, ya san halin Usman, ya ce, da a ce Usman ne ya ɗauke ta, da ya dawo da ita. Shin a cikin ku akwai wanda ya kira wayanta ne? Girgiza masa kai suka yi dukkansu alamun a'a. Baba Hashimu ya kalli Mahabuba ya ce, Mahabuba, kirawo ta muji. Mahabuba ta amsa da to. Daga wayanta ta yi ta hau neman layin Badawiya. A lokacin tana kwance ta yi shane-shane akan gado tana kurɓan soyayya da Ra'uf ɗinta. Ji ta yi waya yana shigowa. Dubawa ta yi ta ga Mahabuba ce. Banza ta yi da ita ta ci gaba da wayanta. Mama ta kalli Mahabuba ta ce, ba ta ɗaga ba ko? Eh wallahi mama, tana kan waya ne. Baba Hashimu ya ce, ci gaba da kiranta don ubanta. Kiranta Mahabuba ta ci gaba da yi har ta mata sabon miss call. Ganin Mahabuba ta ishe ta da kiran waya ne, ya saka ta cewa Ra'uf za ta kira sa, bari ta kira Mahabuba. Tana ɗagawa Mahabuba ta saka wayan a handsfree. Tun kan Mahabuba ta yi magana, wuya ta riga ta. Ke malama, ba na son iskanci da takura. Ina shan lab ɗina kin wani addabe da kira? Menene? Kallon kallo aka hauyi, Mahabuba ta ce, Wiya, kina ina ne yanzu? Ina gidan Umma mana, na je mata hutu ne na kwana 2. Ke Mahabuba, Usman yana gida? Don ubanki da izinin wa kika tafi? Wa kika tambaya da zaki bar gidan? Kin kama kin tashi hankalin jama'a? To wallahi ko ki tattaro ki dawo yanzun nan, ko kuma na zo na ɗauko ki da kaina na sassaɓa miki. Baba Hashimu ya faɗa cikin fishi sosai. Usman kuwa wanda yake jin su tun fara maganar su, ji yake yi kamar ya saka hannu ya fisgo ta ta cikin wayar. Gwaggwa ce ta yi carab ta ce, yi kwana biyun ki abin ki Rabi'atu na. Kai Hashimu, ka fita a ido na in rufe. Yarinya ashe ma ta je sada zumunci ne? Ke kuma Rabi'atu, irin haka ki rinka faɗi kin ji? Kin sa an ɗauki alhakin bawan Allah Usmanu ɗan mutunci. Kin ji ko Rabi'atu? A shagwabe Wiya ta amsa, to goggo na. Goggo ta ce, Mahabuba, kashe salulan taki. Haba dan Allah goggo, gaskiya abin da ke ba kya kyautawa. Haba dan Allah, abin da Badawiya take a gidan nan yayi yawa. Gaskiya goggo ki daina daure mata gindi. Mama ta faɗa a matuƙar fusace. Goggo ta buɗe baki tare da rusunar da kanta ta ce, Ya Rasulullahi mai dubin daraja. Rahama, ai irin haka, duka kawai zaki saka min sai in san ranki ya ɓaci. Ai kawai kwab ɗaya zaki mini sai in san ranki ya ɓaci. Allah ya baki haƙuri. Mama ta faɗa ta juya ranta a ɓace, tana ayyana yau sai ta ci uban Badawiya. Ita ma mamu rai a ɓace ta hanyar side ɗinta. Baba Hashimu da Baba Balarabe su ma hanyar side ɗin nasu suka nufa suka bi bayan matansu. Mahabuba dama mama tana yin gaba ta bi bayanta. Juyawa Usman yayi zai shiga motansa, Goggo ta ce, Usmanu na, ina za ka je? Ina ruwanki? Usman ya juyo ya watsa Goggo tambaya idonsa a juye. To, Allah ya baka haƙuri. Ko ta kanta bai yi ba ya shiga mota tana faɗin. Wai da gaske tafiyan za ka yi? Da ƙarfi ya fisgi motansa. Dama Mudi ya buɗe masa gate ɗin ya bar gidan. Aka bar Goggo a tsaye a gurin. Ta jima a tsaye a haka kafin ita ma ta shiga faɗinta. Dama dare ya yi sosai. Usman kuwa gidansa ya koma yana ci gaba da saƙa da warwara. Hakika shawarar da zuciyarsa ta basa shine daidai. Don ta hakan ne zai samu daman koya Wiya hankali. Amma matsalan guda ɗaya ce yanzu. Yanda ya tsane ta, ta ya zai fara dannan zuciyarsa har ya cimma riban abin da yake son cimmawa? Haba Usman, sai ka ce ba namiji ba? Wata zuciyar ta faɗa masa haka. Ɗan murmushin gefen baki yayi, ya ci gaba da shirya yanda lamarin zai kasance. Yanda ya ga dare haka ya ga rana don bai rintsa ba. Da washi gari kuma aka yi masa kiran gaggawa a ofis, za su yi tafiya zuwa Abuja. Don haka ko gida ma bai samu komawa ba, a waya ya yi sallama da su ya wuce. Ko da Wiya ta kirawo Mahabuba, Mahabuba ta shaida mata cewa ayya Usman ya yi tafiya yau da safen nan. Tattaro kayan da ta yi ta ce wa Umma ta fasa mata kwana biyun ta dawo gida. Ko da ta dawo gida mama sai ta kwakwaɗe ta. Da misalin ƙarfe 2 na rana, Muhammad ya kawo matarsa Goggo kamar yadda ya mata alƙawari. Ai kuwa Madina ta samu karɓa mai kyau daga wajen Goggo da Wiya da Mahabuba da Mama kai har ma da Mamu. Don kuwa Madina akwai nutsuwa. Zaune suke a falon Goggo, Wiya suna jan Madina da hira. Mo yana gefen su yana taya su, Goggo ta ce, "Wai ni Muhammadu, me sunan kishiyar tawa ce?" Mo yayi murmushi ya ce, "Goggo namu na Allah, sunanta Madina." Kai kai kai, a Muhammadu ka iya zaɓe, ba kamar su O'o ba da ba a gari. Dariya Muhammad ya ce, "Ai Goggo na zaɓa masa amma ya ƙi karɓa." Rabu da shi, ai ka san Usmanu akwai baƙin hali. Mo ya sake dariya ya ce, "Shi ya sani ai." Goggo ta kalli Mahabuba ta ce, "Mahabuba 'yar mutunci, je ki wajen Suwaibatu, ki ce mata ta baki zoɓon nan nata mai sanyi, ki kawo ƙasa mai tsarki." Madina kenan take nufi da ƙasa mai tsarki. Sunan da Goggo ta raɗa mata kenan. Dariya sau kwashe da shi har da Madina. Hira sosai Madina da Wiya suka sha. Sai bayan Isha kafin mu ya dawo ɗaukan ta. Nan Goggo ta dinga zuba musu albarka, a haka suka tafi. Bayan tafiyan Usman Abuja da kwana 2, kullum tunaninsa ta yadda zai cimma gashi akan ƙudurinsa na gyara Badawiya wajen zama. Wani abu ne ya tuno, don haka ya janyo wayansa ya kira Mahabuba. Ringin uku ta ɗaga tare da masa sallama, ya amsa mata ta gaishe shi, ya amsa ya ce mata, "Mahabuba, tambayan ki zan yi." "To ya Usman, ina jin ka, Allah ya sa na sani." "Wane ne Ra'uf?" Dam, gaban Mahabuba ya ba da, da ƙyar ta amsa da, "Saurayin Wiya ne wanda suke soyayya kuma sun yi alƙawarin aure da shi." Kuma tana son shi?" "Eh ya Usman, ba ma so kaɗan ba, tana ƙaunar shi sosai. Don cewa take yi idan ta rabu da shi za ta iya mutuwa. Amma me yasa ka min tambayan ya Usman?" Wani murmushi Usman ya saki tare da faɗin, "No, ba komai, sai an jima ki gaida mutanen gidan, zan dawo jibi." "To za su ji, a dawo lafiya." Ya katse wayar ya miƙe ya fice. Wiya kuwa tafiyar Usman ya sa ta mance da komai ta cigaba da hidimanta. Yau ta kama ranar Laraba, yau ne kuma Usman zai dawo. Haka kawai ya ji yana cikin farin ciki yau. Ko da ya iso gida haka ya gaisa da kowa lafiya lafiya. Rashin ganin Badawiya bayan ya dawo ya saka shi tambayan Goggo ina Badawiyansa. Wannan tambaya sai da Goggo ta watsa ruwan sanyi domin ta farka, a tunaninta mafarki take yi. Amma Usman ya tabbatar mata cewa ba mafarki ba ne ba, gaskiya ne. Goggo ta ce ta je bikin ƙawarta, nan da anjima za ta dawo. Da haka ya miƙe ya fice, yana sake ƙarawa kansa ƙarfin gwiwa. Sai yamma lilis Wiya ta dawo gida. Bayan ta dawo ta yi wanka ta wuce wajen goggonta. Babu wanda ya gaya mata cewa Usman ya dawo. Shi ma Usman ɗin bayan ya dawo sallar magariba ne, mu da yake gaya masa ai Wiya ta dawo. Ya san babu inda zai ganta sai sai ɗin goggo, don haka ya nufi wajen. A falo ya same ta tana zaune tana kallo. Da shike tana fashin sallah, makeup ɗinta yana nan. Bata ji shigowar mutum ba, ji kawai ta yi an matse ta. A matuƙar firgice ta ɗago, idanunsu ya sarƙe da na juna. Wani mummunan tashin hankali ta ji ya shige ta na ganin Usman. Matse ta yi a ƙirjinsa, ya ɗaura lips ɗinsa akan kunnenta ya ce, "Kar ki damu, da kin sani ma da ba guduwa kika yi ba. Amma da kika gudu, sai hakan ya bani wani idea na yadda zan ci ubanki da kyau da kyau. Zan fahimtar da ke me rayuwa take nufi." Badawiya ba bakin magana sai aikin zaro ido, don tsorita iya tsorita Badawiya ta tsorita. Goggo ce ta fito a ɗaki ta zaro ido, ganin yadda Usman ya makale Wiya. Komawa ta yi da baya ta laɓe tana faɗin, "Amma dai wannan yara akwai munafukai. Kwanaki a asibiti zamewa ta yi, ranan kuma ma me ta ce? Wato ni za ku maida mahaukaciya ko? Da ni kuke zancen." Fitowa ta yi tana faɗin, "Rabi'atu, Au, Usmanu, kai ma kana nan kenan. Saurin sake Wiya Usman yayi yana so sake yansa. Ya juya ya fice kafin Goggo ta ballo masa ruwa. Wiya kuwa kafaɗinta ta jera mata zogi don rungumanta da yayi. Tashi ta yi ita ma ta fice, Goggo ta ce, "Iye, ai dole ku watse, banzaye shiryayyu. Oh, ni zuwayarta na ga ikon Allah, me sa a yi tuwo ko ba gari." Yau ta kama Juma'a, dukkan 'yan gidan akan haɗu da daddare a wajen Goggo a yi hira a ci abinci. Yau ma hakan ta kasance. Dukkansu suna zaune a falo babu mai magana sai Goggo. Bayan sun kammala cin abincin ne, Baba Hashimu ya miƙe zai fita, Usman ya ce, "Baba, don Allah ka tsaya, ina da magana mai muhimmanci ne." Ganin yadda ya maganan very serious ya sa Baba Hashimu komawa ya zauna. Baba Balarabe ya ce, "Wani magana ne haka Usman? Na ga fuskanka babu alamun wasa." Dukkansu suka zuba masa idanu. Ya kai kusan minti 3 kansa a ƙasa kafin ya ce, "Dama don Allah Badawiya nake so zan aura." Wani wawan zabura Wiya ta yi tare da miƙewa tsaye. Tana ja da baya cike da tashin hankalin kalman da Usman ya furta. Ita ma Mamu miƙewa ta yi tsaye tana yi wa Usman mugun kallo. Baba Hashimu ya ce, "Usman, ka san abin da kake faɗi kuwa?" Sake yin ƙasa da kansa Usman yayi ya ce, "Eh baba, na sani, cewa ne ina son zan auri Badawiya. Dan Allah ku bani aurenta kar ku hana ni." Tab ijan, lalle Usmanu, ta nan kuma ka ɓullo wa Badawiya? Masu sauraro, ga fa Usmanu nan ya ɓallo da sabon gem. Yogen mana, tunda ba auren tsakanin da Allah yake so ya mata ba, so yake ya aure ta domin ya ci ƙaniyarta. To amma Badawiya za ta yadda? Ko da yake zancen Badawiya ƙarami ne. Goggon Wiya za ta yadda? Kar ku manta fa, Goggo ta sha kama su. Shin za ta yadda a yi wannan aure ko kuma dai ba za ta yadda ba? In ta yadda, ya zaman nan zai kasance tsakanin Badawiya da Usmanu? Kuna goyon bayan wannan haɗin kuwa? Ko kuwa dai kuna ganin kai, gwanda dai a bari? In kuma kuna goyon baya, to fa akwai tashin tashina a cikin gidan auren nan da za a yi. Sai dai ni abu da na sani, abu ne mai matuƙar wahala Wiya ita ma ta yada makamanta. In kuwa ta yada, na san Usmanu sai ya sake maido ta ruwa. Ko da yake lokaci bai bar komai ba. Masu sauraro, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗara daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki.
Ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, bai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Inda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.